Shi sa Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan Allah ya jarabe ni da rashin lafiya, sai ga ni'ima huɗu Allah yake so da ni a cikin alkhairai guda huɗu Allah yake so da ni. Farko dai ya ce sai in ga wannan abun bai taɓa imani na ba, musibar ko rashin lafiya ba ta taɓa imani na ba, bil hasali ma ƙara min ƙarfin imani ta yi. Kaga alhamdulillah ma dallan wannan rashin lafiyar. Yace sannan ko ba ita ce musiba ko rashin lafiya ta ƙarshe da Allah zai ɗora ba, ita ce duk rashin lafiya ta ƙarshe sai aka ɗauko ‘'yar wata aka ɗora mu, ba ita ce ta ƙarshen ba. Nan ma kaga ni'ima ce Allah ya na gode masa. Sannan sai ya ce ba a haramta mun haƙuri da yadda da hukuncin Allah, in fawwala wa Allah lamari. Kaga wannan ma ni'ima ce. Sannan ya ce kuma ina fatan Allah a wannan rashin lafiya lada zai bani. Kaga ni'ima huɗu. Yace duk lokacin da na ba da lafiya ina kallon Allah yana so na ne da wannan ni'imomi da rahamomi guda huɗu, ko wace wace ce ba wace ce ba. Shi yasa za mu ga don mu gane cewar in matsala in dai bata taɓa addini ba, cuta in dai bata taɓa imani ba, ba matsala ba ce, alheri ce. Shi yasa za mu ga addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kan ya ka sanya bala'i ko rashin lafiya ta taɓa mana imani. Wala taj'al dunya akbar hammina wala mabalga amrina, kakka maida duniya ita ce babban abu da ya dame mu, kakka maida duniya ita ce ƙarewar ilimin mu da za mu gane.